Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta nan gidan talabijin na Alsababa a cikin sabon shirinmu na Ruwan Dare. Shirin da har kullum kan yin nazari da dubi da waiwaye akan abubuwa masu mahimmancin gaske na rayuwar al'umma, waɗanda suka haɗa da batun harkar ilimi, aikin gona, tarihi, al'adu, kasuwanci da kuma harkoki na yau da kullum da al'umma kan yi nazari a kansu. Yau a cikin zauren mun samu gayyatar babban baƙonmu, wanda shi ne mamallakin makarantar nan ta ‘Yan Albarka College da take a titin Yahaya Gusau, kuma sunansa Dakta Nura Abdullahi, wanda mai harkokin ilimi ne na tsawon lokaci a nan birnin Kano. Mun tambayi dakta, shin mene ne mahimmancin makarantu masu zaman kansu a cikin rayuwar al'umma? Dakta, muna maka maraba tare da waɗannan tambayoyi da za su biyo baya ƙarƙashin jagorancin wannan mahimmancin batu da muka ɗauko. Madadin masu kallo, muna yi maka ƙarin maraba da shigowa cikin wannan zaure, kuma da fatan za a yi kallo lafiya. Dakta Nura Abdullahi, za mu so ka yi wa masu kallon mu barka da shigowa tare da sallama.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallahu, za mu so a gabatar da cikakken suna da kuma matsayi.
To, ni dai sunana Dr. Nura Abdullahi. Ni ne mamallakin makarantar 'Yan Albarka College da take kan titin Yahaya Gusau a Kano.
To akramakallahu, a matsayinka na mai harkokin ilimi tsawon lokaci da ya shuɗe har zuwa yanzu da muke magana, kamar ya za ka bayyana mahimmancin makarantu masu zaman kansu a cikin al'umma?
To, shi dai ilimi shine tushen rayuwar al'umma, shine kuma tushen ci gabanta, kuma shine mabuɗin hasken rayuwarta. In dai aka ce ba ilimi, to babu al'umma. Kuma makarantu masu zaman kansu suna da matuƙar muhimmanci, kuma suna tallafawa wajen ba da ilimi da yaɗa shi, musamman idan suka ɗau matsayinsu na cibiyoyi da suke ba da ilimi da tarbiyya, ba su tsaya a kan wurare na kasuwanci kawai ba. Domin da yawa daga cikin matsalolin da mukan fuskanta, wasu makarantu masu zaman kansu maimakon su zama wakilai na gari na iyaye, cewa an kawo maka ɗa, abin da ake sa ran iyaye su yi masa shi za ka yi masa. To sai ya zamana ba sa kula da wannan, sun fi kula da ɓangaren kasuwanci. Amma in dai makarantu masu zaman kansu za a zama wakilai na gari na iyaye wajen ba da ilimi da tarbiyya, to muhimmancinsu yana da yawa a cikin al'umma ba da wasa ba.
Dakta, ganin cewar kana cikin fagen harkokin ilimi tsawon lokaci, ya za ka bayyana irin ƙalubale da makarantu masu zaman kansu suke fuskanta, duk da cewar gwamnati ta amince da a buɗe makarantu masu zaman kansu a kowane lungu da saƙo na faɗin jihar Kano, domin dai samarwa al'umma nagartaccen ilimi a Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, wanda wannan wata gudunmawa ce ta gwamnati da ta sahale?
To, haƙiƙa gwamnati damar da ta bayar na buɗe makarantu masu zaman kansu, wannan tunani ne mai kyau kuma azanci ne na gari. Sannan kuma gwamnati yana da kyau ta ƙara ba da gudunmawa wajen samuwar irin wannan makarantu da kuma sa ido wajen cewa suna da kyakkyawan ko kuma suna aikin da ya kamata su yi. Domin ka ga gwamnati domin ta taimaka wa makarantu musamman na 'yan gari waɗanda suke wakiltar addinin gwamnati da kuma al'adun mutanen gari. Tana iya taimaka musu da kayan aiki, ta taimaka musu da malamai, ta taimaka musu kuma da kuɗi ma. Ta yadda misali a wasu eriyoyi da ake da raunana da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, gwamnati za ta iya ware wani kaso ta biya wa wani adadi na ɗalibai, makaranta ta ci gaba kuma an yaɗa ilimi. Shi ko game da ƙalubalen da makarantu masu zaman kansu suke fuskanta, gaskiya ƙalubale ne yana da yawa, musamman mu a eriyoyinmu na arewa. Na farko dai, har yanzu Ba dukkanin iyaye ne suka yadda cewa ilimi yana da mahimmancin da za ka ba shi kulawa, ka kashe kuɗi, ka kashe lokaci, ka kashe tunani a kansa ba. Don haka nan sai ya zamana kawai ana kai yara makaranta don dai kada a ce ba sa zuwa, ko kada su zaman banza, ko kada su damu iyaye a gida. Sannan abu na biyu daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta, akwai matsalar ƙwararrun malamai masu karantarwa. Wannan kuma matsala ce da ta shafi ko'ina a Najeriya, tunda an samu ci baya a ɓangaren ilimi da kuma horo da ake bayarwa, to sai ya zamana da yawa malamai ba su da ƙwarewa yadda ya kamata a wasu makarantu ta yadda za su iya samar da ɗalibai masu ilimi da ƙwarewa. Wannan ma ƙalubale ne. Sannan na uku, ta ɓangaren tattalin arziki. Da yawa makarantun nan ba ƙarfi ne da su ba, kuma da yawa daga cikin wanda suka kafa makaranta sun yi imani da cewa harkar ilimi hanya ce za su ba da gudunmawa wajen tallafawa al'umma, ba wai kawai su samu kuɗi ba, duk da cewa akwai masu neman kuɗin. To don haka za ka ga yawanci suna da ƙalubale, suna zama a gidaje na haya, wani lokacin ba zato ba tsammani a ƙara musu kuɗin haya ko ma a ninka. Sannan iyaye wani lokacin suna latti wajen biyan kuɗin makaranta, wasu ma ba za su iya ba, wasu kuma ana cikin yi a samu matsalar tattalin arziki, sai ya zamana da yawa suna fama da ainihin matsala ta tattalin arziki ta yadda abubuwa da yawa da ya kamata su samu a makaranta ba lallai su iya samarwa ba. Sannan kuma biyan ma'aikata da malamai abin da ya dace wanda su ma su samu ƙwarin gwiwar su yi aiki, shi ma ana samun wannan ainihin ƙalubale.
Da ka yi maganar ƙarancin malamai ƙwararru, a baya akwai wani tsari da ake koyar da malamai wanda ake kiransa grade 2 a kwalejojin horar da malamai, amma gwamnati ta soke wannan, wanda wasu masana ilimin suke zargin cewar haƙiƙa wannan tsari ya danƙwafar da samar da ƙwararrun malamai wanda za su ringa koyarwa a makarantun sakandare da firamare. Ko dakta yana da ra'ayi akan wannan?
To, ni ban yi bincike mai zurfi mai faɗi a wannan ɓangare ba, don haka ba zan iya ba da wani hukunci gidigal a kai ba. Amma dai abin da na yarda da shi shine ba a ba wa ilimi kulawar da ta dace daga matakin ƙasa da matakin jiha da matakin ƙananan hukumomi da matakin mazaɓu da kuma mataki na al'umma gaba ɗaya da kuma mataki na iyaye da jagororin al'umma. Ba a ba wa ilimi mahimmancin da ya dace. Sannan su kansu yanzu abin da ake cewa kamar Generation Z, wato yaran da suke ba su wuce shekara 20 ba, daga wanda aka haifa daga 1990 kamar 3, 4 zuwa 2000 wani abu. To wa'yannan matasan dama ilimi ba shi da mahimmanci sosai a wurinsu generally. Don haka nan za a ga yaro in yana karatu yana ganin kamar iyayensa yake wa karatu ko malamansa, ba kamar irin da ba. Don haka nan wannan ya taimaka wajen samun rauni. Mahimmancin karatun ya ragu, himma wajen neman karatun sun ragu, musamman da aka gina karatu yawanci akan cewa kai karatu kai aiki. To wannan ya illata mu, saboda yanzu yara da yawa suna ganin wanda bai karatu ba yana iya samun aikin da ya fi wanda ya karatu. Yaro idan ya iya harkar social media, ya iya harkar media, ya iya harkoki na online abubuwa ɗin nan, sai ka ga zai iya samun kuɗin da professor ma ba zai samu ba. To sai ya ga to don me zai ɓata lokacinsa ya je ya ta wani karatu? In dai an ce karatu ana yin sa ne don a samu aiki, to shi yana da aikin yi already. Wanda kuma karatu aiki ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke sa a yi karatu, amma ba shi kaɗai ba ne. To wannan ya taimaka. Kuma duk wannan za ka ga yawancin magana ana yi ne ma a mataki na birni, na gari. In ka je ƙauyuka da karkara, za ka ga har yanzu la a ɓangaren addini wala a ɓangaren bokon, za ka ga an bar mu a baya fiye da misali. Da haka ƙididdiga wanda ba su iya karatu da rubutu a cikin al'umma ba yana da yawa. Ni shawarata shine kowa ya tashi ya yi aikinsa. Harkar ilimi ba ta inganta ba sai da gwamnati da iyaye da jagororin al'umma kamar malamai da mawadata da masarauta da raguwar al'umma baki ɗaya. Kowa ya yi aikinsa, sannan za a samu ingantar harkar ilimi kuma harkar koyo da koyarwa ma ta ci gaba.
Dakta, ya za ka bayyana yadda kake kallon gwamnatin jihar Kano da take bugar ƙirjin cewar tana ba wa ilimi kulawa ta musamman?
Musamman in muka kalli kasafin kuɗi na shekaru 3 zuwa yau da suka wuce, an ba wa abin da ake kira lion share ga fagen ilimi. Ko dakta me zai ce akan wannan ne, musamman wajen aiwatarwa da kuma gudanar da harkokin ilimi a faɗin jihar Kano domin dai al'umma su amfana?
Kamar yadda na gaya maka, ni ba na magana akan abin da ban sani ba ko na bayanin abin da ba zan iya kare shi ba. Amma dai abin da na yi imani da shi shine a ware kuɗi daban, kashe shi daban, kuma yin abin da ya dace da shi daban. Duk wanda yake kallon harkar ilimi zai san cewa akwai rauni a ciki. Idan gwamnati ta ware wani kaso mai yawa wajen abin da ya shafi harkar karatu kuma tana warewa, to yana da kyau kuma ya zamana an daɗa sa ido, an daɗa bibiya, kuma su waɗanda ake ainihin ɗora amana a kansu. In dai mutum mai amana ne ko mai kishin ƙasa ne ko mai kishin kansa da al'ummarsa ne, to wani lokacin ba ma ya buƙata a sa ido a kansa akan yadda abubuwa suke gudana. Amanarsa da mutuncinsa da kuma cewa wayannan yara da ake karantarwa amana ce ta ma fi a baka amanar kuɗi, to zai tsaya yayi yadda ya kamata. Kuma a daɗa kula wajen ba da training da wajen kuma iyaye su ma, duk kuɗin da gwamnati za ta kashe ko wani mai kashe kuɗi zai kashe, in dai iyaye ba su yi aikinsu ba, to fa abu ba zai yiwu ba. Dama mu yadda muke gani, da gwamnati da makaranta da malamai da iyaye da ɗalibai, waɗannan biyar ɗin sai kowa ya yi aikinsa. Duk wanda ya yi aikinsa ɗayan bai yi ba, to ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Shi ne ake cewa collective responsibility kenan.
Dakta, ya za ka bayyana irin gudunmawar da kwalejin 'Yan Albarka take ba wa al'umma, musamman a nan jihar Kano da arewacin ƙasa?
A wannan makaranta tamu ta 'Yan Albarka College wadda take birnin Kano akan titin Yahaya Gusau, makaranta ce da babban manufarta sunanta da aka sa mata 'Yan Albarka. Ana fatan duk yaron da ya karatu a nan ya zama ta ɓangaren ilimi da tarbiyya ya zama jagaba insha Allahu ta'ala. Kuma kowa yana da dama a makaranta, da mai hali da matsakaici da raunana. Muna da damammaki ma da muke ba wa yara da ba su iya biyan kuɗin makaranta ba, har ma da sabbin musulunta. Akwai 'ya'yan sabbin musulunta wanda waɗannan su ba a fiye ma kula da su ba. To su ma muna ba su wani slot na musamman, da kuma marayu kamar yadda ka ambata, dukkaninsu akwai su a makarantar nan.
Kulawa.
Wani ko kuma in ce wasu makaranta ta ba su dama, wasu kuma makaranta ta bazama ta nemo damar ta yadda za su samu damar su yi karatu a wannan makaranta mai albarka da muke da ɓangarori da shirye-shirye na musamman da samun su a wasu makarantu zai iya yin wahala, kamar yadda iyaye da wanda suka san tsarinmu suke ba da shaida.
To bari mu yi amfani da damar domin jin saƙon dakta ga iyaye matsayinsu murhu na uku.
Ni babban saƙona ga iyaye, ya kamata su fahimci cewa duk wanda ya yaƙi sarki ya taya. Duk wani wanda zai kula da ɗanka da tarbiyyarsa da karatunsa, to taya ka yake yi. Gwamnati taya ka take yi, malamai taya ka suke yi, makaranta taya ka take yi. Don haka nan lallai iyaye su ba da kulawa ta musamman akan ilimi da tarbiyya. Ina maimaita ilimi da tarbiyya saboda dole a haɗa su. Ya zamana sun fifita wannan akan komai na 'ya'yansu bayan addininsu. Kada ya zamana za ka iya kashe wa ɗanka abinci na musamman da sutura ta musamman da gidan kwana na musamman, amma kuma abin da ya shafi makaranta ba za ka iya ɗaukan matakin da ya dace wajen ɗaukan wannan ba. Sannan kuma musamman iyaye maza yanzu suna da sakaci ƙwarai wajen kula da karatun 'ya'ya.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Dr. Nura Abdullahi, mamallakin kwalejin 'Yan Albarka da take kan titin Yahaya Gusau a birnin Kano. Mun tattauna da shi akan mahimmancin harkokin samar da ilimi, musamman ga makarantu masu zaman kansu ga al'umma. Dakta, muna godiya ƙwarai da lokaci da aka ba mu, kuma na madadin masu kallo, sunana Abubakar Muhammad da na shirya kuma na jagoranci gabatar da shirin, da sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo ga masu kallon mu. Dakta, muna maka maraba da fatan za a huta lafiya. Assalamu alaikum.